Wato rayuwar 'ya mace wata rayuwa ce da take alaƙance, alaƙa ta kurkusa da rayuwar danginta da rayuwar al'ummar da ta taso a kanta. Shi ya saka a mafi yawan lokaci suke jin suna da ruwa da tsaki a cikin rayuwarta, ba kamar namiji ba. Shi yasa ko a addinance namiji aka ce idan ka tashi ka je ka yi aure, fankihu ma ɗaba lakum. Amma mace, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda kuka yarda da addininsa da kuma ɗabi'arsa ya zo neman aure, ku aurar masa. Ma'ana mace aurar da ita ake. Shi ya saka lokacin da mace kika tuna wannan abun, kika da hayyacin, kika gane kina son kina cikin wannan yanayi, to duk abin da zaki so sai kin duba amfaninsa da buƙatuwarki gare shi. A cikin buƙatun dole ki tattaro da buƙatun masu ruwa da tsaki a cikin rayuwarki. Da yawan lokaci mata kukan sadaukar da ginanniyar alaƙa ta jini ko wacce Allah ya ƙulla akan wata alaƙa da kuna da zaɓi na ku canja ta, kuma ba abin da zai faru. Ba wanda zai saɓa da iyayensa ya ce zai iya samo wasu iyayen. Babu wanda zai saɓa da iyayensa ya ce ai in tafiya ta yi tafiya abin ya an manta, dindindin ne. So da haka mata, kafin ku shiga soyayya, kada sa hula irin na 'yan birni ya ɗauki hankalinki, kada kalamai, kada wani abu na zina, ki tsefe shi, ki kalle shi, ki ɗauko shi ki sa shi a gidanku, ki ga yaya zai yi. Ki ɗauko shi ki ƙulla alaƙarsa da wanda yake da alaƙa ta kai tsaye da ke, ki ga ya alaƙarsa za ta kasance. Idan ba haka ba za ki taro match. Ki je wallahi baki da 'yan wasa, kuma baki da fifa da za ki yi reporting in an miki fasha. Dole sai kin gane kina buƙatar waɗanda Allah ya haɗa ku na dindindin a cikin rayuwarki. Akan haka duk wanda kika tashi za ki mu'amala da shi na soyayya, ki fara gane buƙatuwarki gare shi da kuma inda in ya shigo rayuwarki gurin da zai zauna. Ki ga zai samu gun zama, kuma in ya zauna za a zauna lafiya da shi. Ki gane cewa aure ba naki ne ke kaɗai ba, soyayya ba taki ce ke kaɗai ba. ‘Yan uwanki suna da ruwa da tsaki har cikin aurenki, har gaban rayuwarki. Saboda haka mu kauce wa sa kai a cikin soyayya. Mata, ku kauce wa sa kai a cikin soyayya wacce za ta rushe muku alaƙa. Soyayya so tsuntsu ne, yana iya tashi ya canja. Alaƙa kuma wani rubutaccen abu ne. Saboda haka wannan idan kika sa shi a farkon mu'amala zai kautar da ke daga ɓata da iyayenki, ɓatawa daga da ƴan uwanki, sauka daga layin da kike da nufin biya wani buƙatarsa, sauka daga layin da ke da nufin faranta wa wani, da nufin sai da gobenki, wanda idan ya gano shi kaɗai ya rage miki, to sai abin da kika gani. Da yawan mata suna shan wahala a soyayya saboda sun sadaukar da duka matallafa rayuwarsu saboda soyayyar. Saboda haka mata a kauce ɗauko soyayyar da ba a da buƙatar ta, kawai santa ake yi, kuma a rushe alaƙar da aka gina rayuwa a kanta. Wannan yana ba mata da yawa ciwon kai a soyayya, kuma shi ne yake kai su da na sani, a ce depression, a ce wane ne, saboda kin rushe alaƙar matallafa, kin ɗauko abin da kike so. Shi ko abin da kike so ba lallai ki same shi yadda kike so ba. Abin da kike buƙata kuwa za ki iya haƙurin zama da shi saboda ya cika ƙa'idojin da wasu ma za su taya ki zama da shi. A wannan gaɓa muke kira ga mata, idan dai kuka bi wannan layi, ana sa ran yaudara za ta ragu, komai da komai zai ragu, da na sani za ta ragu, baiki a tasha zai ragu, daɗewa ana soyayyar ƙarya zai ragu, saboda duk abin da kike so zai ɗauke ki for granted. Amma idan ya san da ke da mahaifansa, da ke da shi da mahaifinki akwai wani tie, akwai wata ƙofa, to ana sa ran zai tausaya, zai rage ko ba don Allah ba. In kuma da gangan yake, zai hau iska. In ya ci gaba da tafiya, ki ci gaba da naki abin. Amma in kika bari sai da kika shiga har wuya, to duk sharaɗin da ya ga dama zai zo miki da shi. Ba zan iya kaza ba sai 2027 zan aure, sai kaza, sai nan da shekara. Zai gaya miki komai, baya jin komai a zuciyarsa saboda kin ɗauke shi abin so bayan ba kya buƙatarsa a cikin rayuwa. Wayayyun mata suna ajiye su, suna duba buƙata, suna la'akari da shekarunsu da matsayinsu a rayuwa da family background ɗinsu, su ga menene zai musu, zai ɗan cikashe musu rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Amma gwarawan mata suna sakin jiki kawai su bi soyayya, sai an gama su gane ashe tashar da ta kai su ta da na sani ne. To.
To ba abin abu sai an ga ina zai sauka, ba girin girin ba tai mai ba kwarfan ba ƙarshen.